Yes, shigo. Me ya kawo ki gidanmu cikin wannan dare?
Haba Salma, na ga kin wani ganni kin tsorata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma!
Muna zargin ki da kashe Salma a gidan Alhaji Balaraba mai yaji.
Ni ce mahaifiyarta, ku yi haƙuri, ina za ku kai min ita?
Ya za ya zo a cikin ɗaki a kashe ya kuma kira ta wai ƙawarta? Ƙawarta kuma za ta yi mata wannan?
Ko kin san cewa Salma tana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi?
Kana nufin ƙwayoyin ta sha ta bugu ta kashe kanta?
Bincike ne kaɗai zai iya tabbatar da haka.
Are you insane? Kina da hankali kuwa?
Ta ɗibi kwalabe na kodin ta farfasa daga jakarta. Wanda sakamakon haka ta ci mata mutunci a cikin mutane. Ta faɗa mata cewar ita matsiyaciya ce, ta fito daga gidan talauci, mahaifinta ya gudu ya bar su sakamakon ba shi da abin da zai riƙe su.
Me ya faru?
Wallahi wani saurayi ne ya kashe budurwarsa.
Hukumar 'yan sanda tana tuhumar ki da kisan Salma Balaraba mai yadi.
Wallahi ba ni na kashe ta ba.
Me ya kai ki gidan a daren wannan ranar?
Na je ne mun yi sulhu da ita.
Me yasa baki buga mata waya ba, kika ɗauki kafa kika tafi har gidansu?
Na ki kira ta a waya ta ki ɗauka.
Sannan kuma alƙali zaki gaya wa.
Ban aikata laifin ba ya mai girma mai shari'a.
Kin taɓa yin kisan kai? Iya tambayar kenan.
Ban gama baka amsa ba.
Kin bani amsa.
Na tsaya ne don na faɗi abin da mai shari'a yake so ya ji.
Objection, my lord. Mai tambaya ya tsallake gargaɗin kotu wajen tsaida wanda ya tambaya kafin ba shi amsa.
Na dakatar da ita ne wajen bani amsar abin da ban tambaye ta ba. Ka ji na ce ta kashe Salma?
Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Jidda hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Mutumin da zai iya rubda ciki izagaya kwana da matarka, wani irin al'amari ne ko ba zai iya aikata ba?